To alhamdulillahi, Prof Makari ya yi magana dangane da halaccin zina. To har ga Allah ba za mu ce bai yi kuskure ba, kuma ba za mu ce ya yi kuskure kai tsaye ba. Dangane da cewa ai mun san akwai wani bawan Allah da ya kashe rai 100 ba ɗaya, kuma da ya je neman fatawa aka ba shi fatawa kan cewa lallai zai shiga wuta, sai ya haɗa da wannan malami da ya ba shi fatawa ya cika mutane 100n, kuma da ya mutu ya shiga aljanna. Ko kuma an ce idan ya tafi ƙasa zuwa gari kaza, idan ya shiga garin Allah ya karɓi tubansa, idan bai shiga ba Allah bai karɓi tubansa ba. To mun duba wannan tarihin da ya tafi, wasu malaman suka ce bai isa ba ya mutu, sai Allah ya sa ƙasa ta ja ta kai shi wannan garin sakamakon a karɓi tuban shi, a nuna mutane muhimmancin tuba. Allah ya yafe shi. To abin da ba ma ganewa a nan shine musulunci ba addinin da ya kai sassauci da sauƙi. Duk lokacin da ya zamana mutum musulmi zai kuntata har ya rasa rayuwarsa, to musulunci ta iya ba shi dama ya yi koma menene. Amma fitowar da Maulana ya yi kai tsaye bai yi sharha yadda mutane za su fahimta ba, shine ya kawo wannan fasadi. Ai mun sani ba abun da ya kai shirka, amma akwai iyayen Ammar, in mun duba wannan tarihi da suka yi magana akan cewa su ba za su karyata annabtar annabi ba har aka kashe su. Hakan ya fi, amma da a lokacin sun karyata Allah ɗin da kuma ma'aiki, a lokacin ba zai zama laifi ba idan mun lura fa. Abinda Allah baya so shirka, bayan shirka sai ka ci haƙƙin wani, domin shi Allah subhanahu wata'ala baya laifi, baya yafe laifin wani idan ka aikata masa, sai in shi ya yafe ka. Dan ranar gobe idan an zo hisabi, in ka cuci mutum Allah ba zai yafe maka ba, za a ɗauki zunubinsa a ƙara maka ko a ɗauki ladanka a bashi. Shine abun da Allah zai yi. Amma mun duba kisan kai yana da matuƙar haɗari. Ka cuci mutum kuma ka zubar da rairai kuma na Allah ne. To idan mun lura, mun tattaro da nutsuwanmu da fahimtanmu akan menene Allah ya fi so, me Allah yake yi, shi Allah ya fi mu son kanmu kuma yana mana afuwa. Idan da Allah baya mana afuwa, ina ga yanzu a Najeriya ko a Afirka ba wani laifin da ka sani wanda Allah yake fushi da shi ba a aikatawa. Babu laifin. Laifin da ina ga zamanin yan can ma ba su aikata shi ba, a wannan zamanin ana aikata shi. Amma mai mu nemi alkhairinsa shine Allah kuma gafurur rahimi zai iya yafe mana dukan laifukan da muka yi. Shi ma Maulana Prof Makari ya yi laifi na furta hakan da ya yi, saboda a ɓoye ɗin yana da kyau, shine shari'ar ai. Amma hasalin haƙiƙa ai za ka samu mutum yana bauta a Allah ka'in da nayin, amma ya tashi mutuwa sai ya mutu ya zama ya mutu kafiri. Za ka samu mutum kafiri ne ya daɗe yana sabon Allah, in ya tashi mutuwa sai ya mutu ya zama musulmi kuma ya shiga aljanna. Wannan duk hukuncin Allah ne. Tun lokacin da Allah ya halicci mutum ya sa masa ƙaddaransa na zai shiga wuta ko zai shiga aljanna. Don haka kunci, duk wani irin kunci in zai kyautar, in zai cutar, ai ga misali na aka ce in yunwa ta cutar da kai a daji, ka rasa abin da zaka ci, zaka iya cin mushe ka yi guziri da shi. Lokacin da ka shigo ka fara hangan gidaje, to ka tona rami ka binne wannan abu. To in ka tona rami ka binne shi, sai ka shigo gari ka nemi halaccen abinci ka ci. Mu mutane kullum mutane suna fahimtar Allah a baibai, gani suke Allah kaman duk abin da kai kawai zai hukunta ka da hukunci tsatsaura. Haka mutane suka ɗauki Allah. To duk wanda ya ɗauki Allah haka, to ranar gobe Allah zai masa hukunci da haka. Domin shi Allah da ya halicce mu ya fi mu sanin mu waye, kuma ya fi mu son mu, kuma rahamarsa zai ba mu. Don haka duk abin da mutum ya aikata a doron ƙasa yana da damar ya tuba tun bai mutu ba, ya gyara. Kuma duk tsanani idan mutum ya shiga yana da damar ya aikata wani abu kuma Allah zai yafe shi, ya ga zuciyarsa. Ko muna tsammani karuwai da suke harkan karuwanci na faɗin duniya ko na Najeriya ga baki ɗaya a sauransu suke aikata karuwancin ne? Fin rabi ba a sauransu ba ne, ka je ka tambaya. Taimakon gwamnati da taimakon masu hannu da shuni ya yi kaɗan. An ban manta ba, akwai wani karatun da malami ya yi a Kaduna, masallacin Izala, Wata ta turo da leta take cewa tana dab da ta faɗa zina, saboda mahaifinsu ya mutu ya bar su mata su huɗu da mamansu, su biyar kenan, ba su da cin yau, ba su da na gobe, kuma sun nemi aiki ba su samu ba, ba su samu aikin ba, sai a ce sai an yi lalata da su. Daga ƙarshe ɗaya daga cikinsu ta faɗa halin. To babbar ne ta turo wasiƙa masallaci, aka karanta, aka bi diddigi, aka tabbatar da haka ne, aka taimake su. To irinsu nawa ne a duniya? To yana da kyau mu sani abin da Maulana ya faɗa kai tsayen da ya faɗa, yanda wasu, don dama abun ba lallai ba ne kowa ya fahimce shi sai wani da wani. Don haka muna fatan Allah ya mana shiriya, Allah ya tsaftace mana imanin, kuma Allah ya hana mu shiga kuncin da sai mun yi sabo wa Allah za mu samu abin da za mu ci. Amma yau in ka kasa 'yan Najeriya kashi 70.